Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 91. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alinsa sabansa da ma suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 91. Yayin da littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda hayaniyar da ta ji yana tashi cikin gidan ya sanya ta miƙe daga kwanciyar da take cikin ɗakin. Tunda ta zo gidan, wannan shine karonta na farko da ta ji sautin hayaniyar mutane bila adadi irin haka. A hankali take takowa har zuwa cikin falon, inda idanuwanta suka sauka kan mutane da tafi buƙatan ganin su a cikin rayuwarta, mahaifinta da kuma mahaifiyarta. Zaune gaban dattijon da tun zuwanta gidan nan ma ganin shi bai fi ma sau biyu ba, shi ma a ɓoye sakamakon ƙin yarda da kakar tata ta yi su haɗu da shi. A littafin da ya gabata ma saurare a wurin ne muka dakata idan har ba na manta ba. Yanzu kuma za mu ɗaura daga inda muka tsaya ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Aisha A. Bagudo, wanda ita karan kanta marubuciyar ta sadaukar da shi ga Hauwa A. Usman, wato Jidda. Wanda ni kuma Abubakar Sadiq namiji nake karanto muku shi a ƙarƙashin ɗaukar nauyin wata baiwar Allah mai suna Maryam Muktar da take zaune a ƙasar Saudiya, wanda ni kuma a na ɓangare nake cewa littafin na bare na Yarabawa ne. Kai bare bare kun bi kun aure min baki, ya kamata ku sake. Gaba ɗayansu da mamaki suke binta da kallo, banda ma Taufik da Alhaji Mahmud da ba san ma ko wace ce tsaye a gaban nasu ba. Illa tsabar kama da dattijon ya ga ta yi masa da sirkar tasa da ke zaune a gabansa. Cike da bugawa zuciya Amin ta ce, "Dama kina nan, mamana, muke ta neman ki? Babu inda bamu neme ki ba, mamana." Ta ƙarasa maganar hawayen farin cikin na ganinta yana ciccikowa ƙwarnin idanuwanta. Bata san ma irin son da take mata ba. A da can baya ta ɗauka maraicin rashin mahaifinta ne ya haddasa wa zuciyarta kamuwa da matsananciyar soyayyarta. Sai yanzu ma ta fahimci cewar soyayyar yarinyar daban ne, na mahaifinta ma daban. Ammi ta saka gefen hijab ɗinta ta goge hawayen da ya soma biyo kuncinta. Su'an na narke fuska tamkar ma za ta yi kuka ita ma, don ta san tabbas Amin za ta shiga wani hali a dalilin rashinta. Tana ƙoƙarin isa inda Amin take, "Mama." Mama ta ce, "Zo nan Su'adullahi, kar ki kuka, yau ranar farin ciki ce gare mu gaba ɗaya." A hankali ta ci gaba da takowa zuwa inda mamman take, ta zauna tsakiyar su ita da Ammi, tana jin wani irin sanyin daɗi. Ta kasa ci gaba da kallon fuskar Ammi da ta yi masa zuru tana kallon ta cike ma da matsananciyar mamaki. Shi ko Taufik tun da ya ji furucin Ammi ya san ita ce diyar da ya bari a cikinta, kuma ko ba a gaya masa ba ya san jininsa ce ita, diyar Salimarsa ce, tunda dai suna ga yanayi ma yayi kama da ita. Shi kansa Alhaji Mahmud kallon sa ɗin yake tare da kallon Mamma. Ganin Alhaji Mahmud na neman ƙarin bayani akan sa ya sa Mamma ta ci gaba da magana tare da riƙo hannuwan sa ɗin cikin nata. "Na ɓoye maka ita ne sakamakon wani dalili nawa, amma tun ƙarshen komai ya bayyana dole ne na bayyana maka ita, koda ko bata bayyana kanta ba. Wata ɗaya da ya gabata ina zaune sai Fulla ya zo min da ita wai a tafa ya ganta tana neman gidan nan. Inda daga ƙarshe da ya ce min dama ya santa tun a Najeriya, shine likitan da ke kula da lafiyarta. Lokacin da ta sanar min cewa ita ɗin ɗiyar Salima ce, na shiga wani yanayi mai cike ma da ruɗu da tashin hankali. Daga baya damuwar ta ɗan juye zuwa tsantsar farin ciki, sanin halin da nuna rashin kulawa da damuwarka a tun barin ma Salima gidan nan. Yasa na yi tunanin ɓoye ta har ma zuwa wani lokacin. Na kai ta masaukin da na fi ma buƙatar ta ta zauna. Mun daɗe muna tattaunawa akan mahaifiyarta, inda take sanar min da duk abin da ya faru da ita bayan barinta gida har zuwa ma auren ɗan yayar mahaifin nata da ta yi da mutuwar aurenta." Mamma ta ƙarasa magana tare da yin shiru tana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Ammi ta ma kasa ɓoye farin cikinta, ta matso su a sosai ta rungumo ta tsam a jikinta tana godiya ga Allah subhanahu wataala. Gaba ɗaya ma ta kasa ɓoye tsantsan farin cikinta. "Mun yi kewarki mamana. Mun shiga tashin hankali na rashin ki. Ashe kina nan tare da kakarki, kin ma manta da mu ko? Kina nan kina jin daɗin ki ko? Allah sarki, shi yasa ma umman ki tace in kwantar da hankali na, jikinta na bata, kina hannu na gari. Ashe gaskiya ta faɗa. Allah mun gode maka da ka kawo mana ƙarshen wannan wahalar tamu. Kalli nan." Ta nuna mata inda Prof Taufik yake zaune. "Wannan shine mahaifinki wanda ya silan zuwanki duniya. Taufik, ga ɗiyarka, ɗiyar cikinka." Idanunta ta maida kansa tana ƙare masa kallo. Samabub kenan. Hasashenta zai zama gaskiya. Samabub shine mahaifinta. Ta sha kawar da zuciyar da take ƙaryata ta hakan gare ta. Ta yaya ma hakan za ta kasance to? Ashe kasancewarsa na nan zuwa. Wani irin kukan farin ciki ne ya kubce mata wanda bata san ma san da ma ta miƙe tsaye da ƙyar haɗe da dafe Ƙasan marata ta isa gabansa, ta durƙusa har ƙasa bisa gwiwoyinta tana kuka. A hankali ya ɗaura hannuwansa bisa kanta, yana jin wani irin sanyi da farin ciki mara misaltuwa na kai kawo a gabaki da ilahirin gangar jikinsa. Yau ga ɗiyar da Salimarsa ta haifa masa, ɗiyar da ya bari a ciki ya tafi ƙasar Spain. Ita ce ta girma haka har ta yi aure. Cikin muryar kuka Sadin ta ce, "Zan kira ka da baba, ka amsa min ya mahaifina. Tsawon rayuwata na yi kwaɗayin wanda zan kira da haka, na rasa sai yau. Babana, ina son ka, ba zan taɓa ƙin ka ba, duk da ka yi sanadiyar zuwa na duniya ba ta hanyar da ta dace ba. Ni ma ina tsananin son ki ɗiyata, tun kina ciki nake matuƙar son ki da kwaɗayin ganin ki zuwan ki duniya. Allah bai ƙaddaro faruwan haka ba har sai da muka yi wasu shekaru kafin nan muka ga juna." Ta riƙo hannuwansa duka cikin nata tana kallon fuskarsa, tabbas shine dai mahaifinta da mahaifiyarta. Ta nuna mata hotonsa, kuma shine dai mai gidan Abdulkabir. Furta sunan AK da zuciyarta ta yi yasa ta runtse idanuwanta don ma ba ta son kawo zuciyarta shi. Mutumin da ta so kamar ma rai da ajali, amma ya barta akan macen ma da ya sha gaya mata ma baya son ta a can baya. Ta ci gaba da kallon mahaifinta tana jin tsantsar soyayyarsa na ratsa ta. Tana son ubanta, bata da kamarsa, duk da kasancewarta ‘yar gata, ‘yar gaba da Fatiha, amma dole za a kira sa da sunan mahaifinta. Wannan farin ciki kaɗai ya isa ta ƙarasa rayuwarta da ta yi saura a cikin jin daɗi. Sun daɗe tana kuka, shi kuma kukan yake har Salima. To ya ne ma za su yi da ƙaddarar da ta gifta musu koma wani? Ai kowane bawa ma da sanar zuwansa duniya, sannan babu wanda ya isa ma ya guje wa ƙaddararsa. Shin akwai? Babu. A tsanake ta miƙe ta ƙarasa ga kakan nata wanda ya shiru yana kallon su cike da matsananciyar tausayawa. Ka yi haƙuri ka yafe wa iyayena abin da suka aikata maka a rayuwarsu. Samuwa ta a duniya ƙaddarar su ce, babu tsimi babu dabara, dole sai hakan ta faru. Amma dan Allah ka yi haƙuri ka bar su su auri junansu a karo na biyu. Ina buƙatar su ci gaba da rayuwa a inuwa ɗaya, ko da ban kasance cikakkiyar ɗiya ba, ina buƙatar su a tare, ina son ganin su cikin inuwa ɗaya. Ka taimake ni dan Allah ka bar su su auri juna. Ta ƙarasa faɗar hakan tana mai haɗe hannuwanta duka alamar roƙonsa tana kuka. A tsanake Alhaji Mahmud ya kai hannuwansa ya kamo ta, ta zauna gefensa yana murmushi irin nasu na manyan mutane cike da jin daɗi, kana ya ce, "Rayuwar ragowar mata kawai, raguwar mata kawai. Dubi da Allah, dubi yadda kike kuka, da gani ma lusarin miji kike aure ko? Raguwar mata kawai, dubi yadda kike kuka, da gani ma lusarin miji kike aure. Wannan kuka haka kamar ma za ki haɗiye zuciya." Cikin muryar kuka ta ce, "Please dan Allah grandpa, ka ceci rayuwar iyayena, suna buƙatar junansu." Murmushi yayi dan ma ya gama alaman ma bata ma fahimci komai da ya faru ba. Ya sa ma ya soma magana cikin wasa da dariya. "Ai tuni wannan maganar ma ta daɗe ma da ma wucewa a cikin zuciyata. Ni kaina cike da muradin sake ɗaura idanuwana akan iyayenki da ke kanki nake yi a kullum. Ƙaddara ta kuma mutum ma bai isa ma ya kankare wa kansa faruwa ba. Ya za a yi mutum ya canza ƙaddararsa ta yaya? Hakan ba zai kasance ba. Zancen auren iyayenki kuma tuni ma iyayenki sun mallaki junansu a matsayin ma'aurata tuntuni." Ta juya da wani irin sauri-sauri, zuciyarta na wani irin harbawa, tana kallon su a tare su gaba ɗaya. Suka ɗaga mata kai alaman eh haka ne. "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah," ta furta a ƙasan ranta. "Allah na gode maka da ka nuna min wannan rana. Ashe wannan rana za ta zo min nan kusa ba da sani ba. Ban sani ba." Ta isa ta rungumo iyayen nata ɗaya bayan ɗaya tana murna. Ammi ta saka aka kira minista da daɗi da suke falon baki, suka zo suka ga ikon Allah. Ai kuwa sun sha mamakin ganin sa nan dai aka yi ta farin ciki da murnar faruwan haka. Daga ƙarshe dai Amin ta sanar wa Sa'ad ɗin yake fa bai sake ta ba da aurensa a kanta. Jikinta na rawa ta ce, "Ammi, ya sake ni fa." A lokacin har ma tambayarsa zai ta yi, ya ce duka sakin uku ya yi min. Idan ma duhun da ya tsinci kansa ciki ne ya sa shi mantawa, ai akwai shaida tabbacin saki na da yayi. Bari ma na je na kawo miki. Ta miƙe cikin sauri-sauri, Ami ta bi bayan ta kawai da kallo cike da cikin jikinta ya fito sosai, sai dai fa ba kowa ne zai tabbatar ma da ciki gare ta ba. Kasancewar cikin ta sanya wani zumbulallen hijab take. Bata ma fi minti 10 ba ta sake fitowa riƙe da farar takarda, bata buɗe bata miƙa wa Ammi. Ammi ta numfasa kana ta soma buɗe farar takardar, ta duba tana saki murmushi tare da miƙa wa daɗi, shi ma dubawa yayi sannan ya miƙa wa minista. Haka suka dinga facing ɗin takardan suna passing a tsakaninsu har Prof Taufik ma sai da ya gani. Sannan Ammi ta janyo hannuwanta, "Zo ki zauna ɗiyata, da alama ma tun da aka ma baki takardar nan fargaba babbar ki kin buɗe ba ko?"
Amshi ki duba ki ga ki gani, mijinki bai sake ki ba, har ma yanzu igiyoyin aurensa na akan ki. Jikinta na kirma ta amsa, abinda ta gani ya kusan zautar da tunaninta. To me hakan yake nufi? Abdul bai sake ta ba? Farin ciki ya kamata ta yi ko akasin haka? Ta yi wa kanta tambayar ne cike da matsananciyar tsoro da tashin hankali. Wannan wace irin rana ce gare ta mai cike da farin ciki? Sosai ta tsura wa takardar idanuwa, babu komai, ba komai ne rubuce ba illa farar takarda empty. Falon ya ɗauki shiru zuwa wani lokaci ma kafin daga baya Alhaji Muhammadu din ya yi musu nasiha mai ratsa jiki da ya danganci rayuwar aure, sannan ya sanya wa rayuwar auren Salima albarka tare da fatan zama lafiya mai ɗorewa tsakanin ta da mijinta. Bayan karramawa da mutuntawa da aka yi musu ta fannin abinci na ban girma har ma da zaga dangi da suka yi. Sannan suka ɗauki hanyar komawa gida cike da matsananciyar farin ciki da zumar wani sati Prof Taufik zai dawo ya ɗauki Salima. Tun cikin jirgi Ambassador ya ce kar ya a gaya wa AK, a bar shi tukun har ma zuwa wani lokacin. Daren ranar da Salima ta kwana gidansu san ma ahalin babu ma wanda ya rintsa, yadda suka ga rana haka suka ga dare, suna hiran yaushe gamo. Da suka isa gida ma Dadi ya sake jawa Ammi kunne sosai akan kar ta kuskura ma ta sanarwa AK inda Sadin take. Sai ya ƙara shiga hankalinsa da taitayinsa tukun. Ranar kusan kwanan farin ciki Prof Taufik ya yi, duk kulawar da Shema ke masa bai ma san ana yi ba. Hankalinsa gabaki ɗaya na gurin sahibarsa Salima. Gidansa da ke Banana Estate ya yanke shawarar kawai nan ne Saliman ma za ta zauna, ita kuma Shema za ta ci gaba a 1004. Cikin satin ya yi duk abin da ya kamata akan tarewar Salima an kammala. Ranar Lahadi ‘yan uwan Salima suka dira a gidan Ammi, an musu tarba ta musamman ma da mutuntawa. Daga ƙarshe dai suka je suka ga inda Saliman za ta zauna. Iyayenta Salima sun nuna mata gata fiye ma da tunaninta. Duk da Prof Taufik ya ce kar su yi wahalar komai, amma sai da suka yi duk abin da suka san ma ana wa duk wata ɗiya mai kima da daraja a gidan aurenta. Umman sa ta tare a haɗaɗɗen gidanta wanda ya sha kayan alatun more rayuwar duniya. A hankali take bin ɗakin da kallo tana mamakin irin duniyar Prof. Ya kashe kamar wasu auren saurayi da budurwa. Ta daɗe zaune ma tare da rabka uban tagumi cikin zulumi da rashin ma sanin madafa. Yadda take hango rawar kansa a kanta kaɗai ma yake ɗaga mata hankali, domin dai abubuwa yake kamar ma wani sabon matashin ango. Abu mai mahimmanci da take hangowa a tattare da shi ma bai wuce tsagwaron ƙaunar da yake mata ba, musamman ma soyayya da take hangowa a yanzu a cikin ƙwari idanuwansa. Ya shigo ɗakin ne bayan ya yi wanka sanye cikin wata haɗaɗɗiyar jallabiyar ruwan kofi kolo, yana baza ƙamshi mai sanyin daɗi, ya jingina bayansa da jikin murfin ƙofar shigowa ɗakin yana kallonsa cikin haɗaɗɗen shirinta don sanye ma take cikin lallausar rigar bacci cike da matsananciyar farin ciki. Bakinsa ya kasa rufuwa, ya ci gaba da kallonta. A yau ba zai iya kwatanta irin tarin murna da farin cikin zuwan wannan rana ba a wannan lokaci. Lokaci ne da yake cike da tsantsar nishaɗi da farin ciki. Tsawon lokaci yana tsaye a gurin yana kallonta. Sitaccen ƙamshin turarenta na bugar masa da zuciya kafin nan a hankali ya soma takowa zuwa inda take. Ita ma a hankali ta taso suka rungumi junansu suna murna kasancewarsu ma'aurata. Cikin kunnen ta yi mata raɗa, "Kina nan kamar ma yadda na san ki da wannan ƙamshi naki da ke zautar da ni. Mu je, akwai tanadi mai muhimmanci da na yi mana. Daga yanzu mun shiga duniyar farin ciki, babu mu babu baƙin ciki a rayuwarmu insha Allah." Ya soma tafiya da ita har suka ƙarasa a tare suka zauna a bakin gado tare da riƙo tafin hannuwanta. Wani irin lumshe idanuwa yayi domin dai shi kaɗai ya san irin farin cikin da ya tsinci kansa saboda zamowar ta mallakinsa. Kallonsa ta yi tare da sakin lallausan murmushi domin dai ta san tunanin da yake ma bai wuce kasancewarsu tare cikin inuwa ɗaya ba. Ta shafi gefen fuskarta tare da buɗe bakinta ta ce, "Abban Swat." Ya buɗe kyakkyawan idanuwansa ya zuba mata yana kallonta ba tare da ya ce mata komai ba. Mu je mu yi alwala mu yi sallah domin godiya ga mahaliccinmu da ya nuna mana zuwan wannan rana. Ya yi murmushi, ranar da muka so ganin ta tun ganiyar ƙuruciya ba, Allah bai yi ba sai yanzu. To tashi mu je dan Allah. Haƙiƙanin gaskiya jina nake ma tamkar sabon matashi fa. Kai, Abban sa ka fa tsufa. Tsufa fa kika ce. Ai namiji baya tsufa, most especially ma a gurin mace ma da yake tsantsar so. Duk wani kulawa da gatan da kika rasa a shekarun baya zan tabbatar da na baki shi a yau. Ni dai babu ruwana, ni yanzu dai na girma na bar wa ma yara. Yayi lallausan murmushi abinsa ba.
Bayi suka shiga suka yi alwala suka fito riƙe da hannuwan juna kamar ma za su haɗe junansu. Yana gaya mata kalamai masu sanyi. Bayan sun idar da sallah ta kasa motsi, tana zaune akan sallaya tana duban sa da already shi ɗin ya riga ta ma ya miƙe tsaye har ma ya isa kan gado. Maganganunsa kunya suke bata, hannuwansa ya fito alama ma ta zo. Sun daɗe suna ba wa junansu kulawa, daga ƙarshe dai suka sake shiga bayi domin yin wankan tsarki. Ranar bacci ɓarawo kasa ɗaukar su yayi, da zarar ma sun runtsa idanuwansu da zumar yin bacci sai su buɗe, domin ganin su suke kamar ma za su nemi junansu su rasa a cikin kwanaki. A cikin kwanaki wata iriyar kulawa Prof Taufik ke ba wa Umman Sa'ad, waɗanda ma hakan ke sake tabbatar mata da Taufik ɗinta daban yake a cikin mazajen duniya. Har take da yaƙinin ma ba kowane namiji ne ma ke wulaƙanta mace ba bayan ma ya amshi budurcinta a waje. Su ƙaddara ce hakan, kamar ma yadda nata ƙaddara ya kasance a tare da shi. Shi ma ta kawo mata ziyara inda ta bar gidan ba tare da ta shirya wa hakan ba, saboda ganin yadda ma Taufik ke nuna kulawarsa akan Umman Sa'ad. Bayan tafiyar shi ma Umman Sa'ad ta harare shi tare da cewa, "Kai ko me ne Umman Sa'ad? Dan Allah me yasa kake yin haka? Ko baka san ka girma ba ne? Kai fa ba haka ya kamata ka yi yanzu ba." Ya janyo hannuwanta ta faɗa jikinsa. "Gaskiya ne, amma ya zan yi? Ƙuruciyata nake son gyarawa a soyayya. Babu ma wani zancen tsufa." Ya ƙarasa magana yana lumshe mata idanuwa, ta miƙe ta nufi kicin. Ba zan iya da rashin kunyar ka ba Allah, gwara ma in tafi. Ya girgiza kai kawai ya ci gaba da karanta jaridansa na Daily Trust. Yana murmushi, wata iriyar soyayya suke gudanarwa tsakanin su, ji yake kamar ma ya cinye ta, duk ma inda ta yana biye da ita, ko wajen auratayya ma baya gajiya da ita. Kafin sati ɗayan nan fa da zai yi a gurin ta fa ya koma gurin Shema, Umman sa ta gaji matuƙa dan ba ƙaramin abun ake abun nan ba. A cikin daren na bakwai ne suna lulluɓe a cikin bargo, ya manne ta a jikinsa gabaki ɗaya ma ya hana ta saka Umman sa ɗin. Ya hana ta sakat. Ta ce, "Kai kai kai, wai menene haka ne dan Allah? Yanzu fa ka girma amma sai na ce kamar ma abun nan ƙarfi ka ƙara. Gaskiya a sani na, a tunanina, a mu'amalar mu na ba a lokacin baya baka wuce kai sau biyu, amma yanzu da ya kamata ma ka rage ma malam shine ma kuzarin ka ke sake karuwa ko?" Murmushi yana duban ta sannan ya ce, Da me na yi ma? Ai yanzu ne ma nake ji na a ɗan shila na. Gani ga sahibar rayuwata, ji nake kamar ma gani ga sahibar rayuwata, jina nake ma fa kamar matashi ɗan shekara 30. Ta murmushi, ba ita ta samu kanta ba sai da ya koma ma gurin Shema, wanda komawarsa ma bai sa ya bata ta huta ba, don kiran safe daban, na rana daban, na dare daban. Shema duk abin da zai yi da idanuwanta take bin sa. Abun ma baya damunta don ma bai rage ta da komai ba, dama kuma a soyayya ba a soyayya dole. Tasirin wata in dai har mata biyu ne dole zai fi na wata idan dai burinta ita dai kawai burinta su kasance a tare. Har a lokacin AK ma bai haƙura da neman Sa'ad, gabaki ɗaya ya gama haukacewa da barbaru ne daban yake ta yi da ya gama zarewa kawai, ba abun da bai yi ba. Kowa ya gansa sai ya ma tausaya ma rayuwarsa. Sanin inda ma Sa'ad ɗin take ne yasa Amin da Dadi sake janyo sa cikin lamarinsu. Suka yi ta rarrashinsa da bashi baki tare da bashi shawara ya koma bakin aikinsa. Don ma Musti na tsaye akan komai da abubuwan suka sake taɓarɓarewa. A lokacin haushin kowa yake ji zuciyarsa, most especially ma iyayenta da suka yi buris da lamarin, suka sanya wa zuciyarsu salama, babu ma abin da suke sai cin duniyarsu da tsinke. Hakika idan ka ga AK ma ba za ka ce wannan matashin mutumin ba ne mai ji da kansa da izza tare da nuna ko in kula. Yayi wani irin baƙi ya rame ga ƙasan ya tara, ya ƙi yin aski, da ƙyar dai daɗin da ya samu ya shawo kansa akan zai koma bakin aikinsa. Ranar da zai koma, daɗi da kanshi ne ya tasa shi a gaba zuwa gurin aski, aka masa aski suka dawo gida. Amma duk da haka ma bai ji baya jin ma zai ci gaba da zuwa ofis, a halin ma bai san inda matarsa take ba. Umman Sa'ad ta yi wa Ammi magana akan ya kamata fa Abdul ya san inda Sa'ad ɗin take, tunda dai har ma yanzu matsayin matarsa take. Eh, ni ma na yi tunanin haka, amma daɗin sai ce kar a sanar masa yanzu sai zuwa wani lokaci, don ta haka ne ma zai sake sanin muhimmancinta a duk sanda ma ta dawo hannunsa. Umman Sa'ad ta yi murmushi, "Ni dai Allah Allah kai haƙuri, ku bashi matarsa. Ya daina jin haushin mu a tare." A tare suka yi dariya, sannan Umman Sa'ad ɗin ta katse kiran ta kira mahaifiyarta suka gaisa, har ma Sa'ad ɗin ma sun daɗe suna hira. Tsaye yake a cikin tafkeken ofis ɗinsa wanda rabon shi da shigowa ciki tun ma ba abin bai faru ba.
Waiwayar komai da nashi yake yi. Yanzu da taimakon Ammi da Dadi ne ya samu ya zo, gashi zuwan nasa ma bashi da wani amfani. Tun da dai gashi nan ya kasa aiwatar da komai, sai zariya yake a cikin ofis ɗin goye da hannuwansa yana tunanin. A hankali waiwayo ya kalli hotonta da shi ne ya ɗauke ta a Koriya. Ya ce, "Kin gani ko Heartbeat? Komai na rayuwata ya canza tun da kika tafi kika bar ni. Bana son jin daɗi. Komai bana son a yi min. Abin da zai sa ni na ji daɗi bana son sa, har ma na yi dariya ban samu ba, saboda bana so na yi dariya matuƙar ma ba ke ce kika bani dariya ba. Murmushin kan fuskar shi da komai naki kawai dai nake son gani. A duk zan je neman ki. A duk inda ya kamata na je neman ki, na je neman ki. Ki taimaka wa rayuwar mijinki don Allah, ki dawo gare shi. Mijinki na cikin mawuyacin hali na rashin ki don Allah." Ya zagayo ya zauna tare da tsurawa system ɗinsa idanuwa yana ci gaba da kallo, wanda hakan yake sake hargitsa masa ƙwaƙwalwa. Ya shiga nemo sauran hotunanta. Zuciyarsa na dokawa ta shiga yi masa gezau tana masa murmushi. Yana nan zaune yana kallon ta har ma sanda sakatare ɗinsa ya shigo ya ajiye masa kofi ya juya ya fita. Awanni 3 suka shuɗe yana zaune babu abin da ya yi sai dai aikin tunaninta. Ya ji motsin shigowa ofis ɗin. A hankali ya buɗe matattun idanuwansa da suke a runtse, ya ɗaura su akan fuskar Musti, ya soma ƙoƙarin ƙarasowa inda AK yake. Tashi yayi daga zaunen da yake ya dawo yana layi tamkar ma wani mashayi, ya zauna akan doguwar kujerar gefen shi. Musti ya zauna tun awa 1 da ta wuce AK suna tare da Musti. Musti a hankali ya ce, "Haba haba abokina, don girman Allah ka saki ranka, kalli fa yadda fa ka dawo a ɗan kwanakin na da basu wuce wata ɗaya ba. Na san abu da ciwo amma daurewa za ka yi." Wani irin kallo ya yi masa mai haɗe da harara. "Ka saki jikinka don Allah, ka yi lamuran gabanka. Akwai abubuwa da yawa a gabanmu wanda dole ma sai da taimakonka komai zai tafi daidai. Don girman Allah ka daina fitowa da damuwarka a gane, ka ji ko?" AK ya kalle shi ya girgiza kai. "Fito da damuwa ai ya zama dole. Ƙwarai ya zama dole. Yanzu haka za ka haɗa damuwata da ta iyayenta? Hmm? Ka duba ka gani, ba su damu ba. Eh? Musti, kalli yadda dan Allah na damu a kanka, kalli yadda na bi na ƙare a kan Sa'ad. Bana da lokacin kaina, wallahi bana rintsawa, yadda na ga dare haka nake ganin rana." Musti ya yi murmushin takaici sannan ya ce, "Kai ma ka damu da ita ne? Saboda Allah, saboda Allah kake kaga, saboda ɗanka da ke jikinta ka damu, saboda cikin jikinta. Zancen iyayenta a kullum ba zan ma daina faɗa maka baka fi su damuwa da ita ba. Kai kanka ma ya zaka ji idan ma ka rasa cikin jikinta?" Ya runtse matattun idanuwansa yana jin zafin kalaman Musti. Wai me yasa ma Musti ba zai fahimci shi ba ne? Me yasa ma ba zai gane zahirin damuwarsa akan matarsa ba? Shi ya san yana Allah Allah ya mallaki cikin jikinta, amma wallahi ya fi buƙatar ta akan komai. Ai ita ya fara samu kafin ma ya samu cikin jikinta, saboda idan ma tana kusa da shi, shi kaɗai ma ya san irin farin cikin da yake. Yanzu ma bai san ma yadda zai misalta ma yadda yake ji ba, sannan ma ya ce masa saboda cikin jikinta ne ya damu da ita, cikin da ma bai ma sani ba ma ko rayayye ne ma ko akasin haka ba. A hankali ya furta, "Musti, an sani na yi asara sosai. Ina matuƙar son matata, aka gurɓata min tunanina a kanta. Ina son ta sosai, ina ƙaunarta har ma ban san yadda ma zan misalta maka ba. Ina jin ta a cikin naman jikina, ban ma san da haka ba, ban san ma haka so yake ba sai a yanzu da na rasa ma abin da nake so da muradin. Kullum idan na tuna da abubuwan da zai ta yi min a lokacin baya sai na ji wani iri ɗaci ne ya tsaya min a maƙoshi. Tun daga lokacin da na wayi gari ban ganta tare da ni ba, ban sake jin taste ɗin komai ba a bakina. Why? Why zaka dinga ganin ban ma damu da ita ba? Ka duba fa ka ga fa yadda iyayenta ke rayuwarsu ɗaya ne ma da yadda nake a rayuwata yanzu. Dan Allah ka duba kuma ka yi nazari. Musti, ba zan ce kwata-kwata ba ba su damu da ita ba, amma wallahi ba su kai ni damuwa da ita ba. Na faɗa na kuma ƙara maimaitawa. Babu ma abin da Sa'ad ta sani wanda ma ya danganci rayuwar duniya, ba ta san komai ba sai ni da na koyar da ita. Ba ta da experience ɗin komai sai wanda ma na koyar da ita. Kai kanka shaida ne akan irin rayuwar da muka gudanar a Koriya da ita. Komai a natse take yin sa, ga haƙuri da na yanayinta ko da ko ba ta so." Ya runtse matattun idanuwansa sosai, hakan ne ya sa Musti jin ƙwalla ya kawo a idanuwansa. Ya yi saurin maidawa don ma kar AK lura da hakan. Yayin da shi AK ma bai lura da shi ba, ya ci gaba da magana. Musti, ya zan yi da rayuwata? Musti, me kake so na yi? Na san damuwar rashin shi. Na san damuwar rashin ta shi zai yi sanadiyar mutuwata. Musti ya saurin toshe masa baki. Karka ce haka dan Allah. Idan ma ka mutu, ita kanta ba za ta ji daɗin rayuwa da babu kai a cikinta ba. Dan Allah ka yi haƙuri har na dawo daga tafiyar nan da zan yi. Kwana 3 ne kacal zan yi na dawo. Duk yadda za a yi mu gano ma inda take, zan ba da gudumawa ta. Wannan tafiyar kai ya cancanta ma ka yi ta, amma saboda yanayin ka yi sa ma na ajiye angwanci na domin ci gaban mu. Ya ƙarasa magana cike da zolaya yana murmushi. Kai ka sani dai da wani banzar angwancin ka can. Duk ma abin da za ku yi ku yi, ba zai taɓa kai wanda ma na yi da matata ba. Zuwan Musti ya ɗan kwantar masa da hankali har ma ya samu ƙarfin gwiwan aiwatar da wasu ayyuka da ke zaune a gabansa. Bayan kwana 2 yana zaune a cikin ofis ɗinsa, aiki yake yi, but lokaci zuwa lokaci kuma zai waiga ya kalli hotonta, sannan ya ci gaba da abin da yake. Bayan ya samu kuzarin yin komai sai wani abu da ya dangance ta na kusa da shi. Ita ce dai ƙarfin ikonsa a wannan lokaci. A duk lokacin da zai ɗaura ƙwayar idanuwansa akan hotonta, jinsa yake tamkar ma rundunar taimako ce ta a gare shi. Ya tsayar da aikin da yake ne tare da shagala wurin kallon hotonta, wanda ma wani lokacin ma suke birkita masa tunani. Ya da tamkar ma mahaukaci. A hankali ya ci gaba da kallon hoton nata yana tunanin baya tare da abubuwan da za suka faru da kuma wanda za su ke shirin faruwa kafin nan ya mallake ta a matsayin mata. Sai dai fa kalma ɗaya ce fa tafi kowace irin kalma muhimmanci da tsaya masa a cikin ƙwaƙwalwarsa, har ma ya yi mata babban ma'aji a ƙasan zuciyarsa. Ba zai taɓa manta wanda ma ba zai taɓa wannan manta kalmar ba. Ina son ka, Abdulkabir. Ba yadda na iya, dole na furta maka ina son ka ba tare da na shirya hakan ba. Dan Allah ka so ne ka aure ni, zan zame maka tamkar baiwa a gare ka. Duk inda ka aje ni zan zauna, zan bi umarninka. Ka aure ni, kar na rasa raina a kanka. Ya runtse matattun idanuwansa, ashe sha'awar da yake da ita ma ƙarfin ikonta ce. Dama samuwarta shine ya zamto gawurta a jikinsa. Tun da dai ya rasa matarsa, ya nemi duk wata sha'awarsa ma ya rasa. Amma tun a safiyar yau da ya farka daga mafarkinta ya tsinci kanshi cikin wani irin yanayi, jikinsa yake bashi komai ya kusa zuwa ƙarshe a gare shi, domin kuwa ya sa wa ransa ba zai iya komai da komai ba, ba zai iya komai da kowace mace ba bayan ita. Hawaye ne suka gangaro masa. Son na haƙura, zan ci gaba da rayuwa haka, babu komai. Wayarsa ce ta katse shi daga tunanin da ya lula. Ƙara uku yana ji, sai daga can da yake ya sa hannu ya laluɓo wayar, ya ɗauka ya kara wayar a kunne daga ɗayan ɓangaren. Musti da ke saukowa daga matattakalar jirgi ce, "AK, kana ina?" Jin muryar Musti cikin yanayin farin ciki, shi ma ya tsinci kanshi cikin farin ciki mara misaltuwa. Ya aka yi ne Musti? Ina ofis yanzu. Gobe ne fa ya kamata fa dawowa ta. Amma murna ya hana ni ma zama, ba zan ma iya jin wannan abun farin ciki na kasa gaya maka ba. Menene Musti? Ka samo min da inda sa take ne. Menene Musti? Ka samo min inda sa take ne? Domin dai shi kaɗai ne abin da zan ji ya sa ni cikin farin ciki. Tabbas na san wadda ya san ma inda take yanzu. A haka ina airport, ka zo ka same ni yanzu. Gaya min wace ƙasa ta je ko gurin da ta je, don Allah ta banni ina tangaliyar rayuwa. Kai dai kawai ka same ni yanzu. Ashe an daɗe ma da sanin inda take, aka ce aka ɓoye maka kar a sanar ma. Ai bai gama jin me zai faɗa ba yake miƙewa zumbur ya miƙe, kiran sunan Musti kawai yake. Musti kuwa tuni ma ya katse kiran da gudun bala'i AK ya fito. Mataimakinsa ne ya biyo shi a baya yana tambayarsa. Kafin ka ce mai tuni ma escort ɗinsa da security ɗinsa sun zagaye shi, bai tsaya sauraron su ba ya shiga mota ya ja ta a guje suka biyo bayansa. A airport ɗin ma haka ya dinga gudu gudu, sauri sauri, zuwa lokacin har Musti ma ya siya musu tiket ɗin shiga Kwatano. Yana tsaye yana jiran ƙarasowarsa, AK na arba da Musti kuwa ya hankame shi a jikinsa. Aboki, bana da kamar ka, ka nuna min kai masoyina ne na haƙiƙa. Tunda AK ya tsinci kanshi cikin wannan tashin hankali, sai yanzu AK ya ji hawayen farin ciki sun zubo masa. Musti rungumo shi a jikinsa saboda yana goge masa hawayen da yake ɗan kai. Duka duka a nan gurin na dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Gabaki ɗaya ma na abun nan ɗin ne. Sai a haka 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 take yi, eh haka ne ko ya haƙam. The maker of immutable.
Wan najm.